بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 4 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1435, daidai da 1 ga watan 7, shekara ta 2014. Za mu ci gaba da tafsirin Suratul Ma'ida daga kan aya ta 12 insha Allahu ta'ala. Darasinmu na yau yana karantar da mu cewa warware alkawarin Allah yana hana a samu rahamar Allah. Warware alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala yana hana mutane su samu rahamar Allah. Allah ka tsare mu. قال الله تبارك وتعالى: ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار، فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Malaman tafsiri da kuma malaman tarihi suna ba da labarin cewa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hallaka Fir'auna, ya tseratar da Banu Isra'il daga ƙasar Masar, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga Annabi Musa alaihi salam ya kai Banu Isra'ila al'ardal muqaddasa, ya kai Banu Isra'ila ƙasar da Allah Maɗaukaki ya tsarkake ta, wato ƙasa mai tsarki ake kira ƙasan Ƙudus. Kuma wannan asalin alkawari ne da aka yi makakansu, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka bayan hallaka Fir'auna, Banu Isra'ila sun tsira daga ƙasar Masar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, ka ɗauki Banu Isra'il ka kai su wannan ƙasan da Allah ya makakansu alkawari, wato shine Annabi Ibrahim alaihi salam. To amma sai aka samu mushkila. Mushkilar ita ce, a wannan ƙasa akwai mutanen da ake kiransu alkan'aniyuna aljabbarun. Abin da yasa ake kiransu alkan'aniyun saboda suna da dangantaka da Kan'an, Jikan Annabi Nuhu alaihi salam, Kana'an bin Hami bin Nuhin alaihi salam. Waɗannan mutane halittarsu ta bambanta da halittar mutane wato waɗanda Banu Isra'ila suka sani. Suna zaune a wannan ƙasa. Fa'amar Allah ta'ala Musa alaihi salam an yasira bi bani Isra'il lil istila'i alaiha. Allah ya yi wa Annabi Musa alaihi salam umarni ya tafi da Banu Isra'il ya kai su wannan ƙasa, kuma ya yi masa alkawari za su ci nasara, za su kori waɗancan mutane da ke wannan guri. Amma kafin a tafi, Allah Maɗaukaki ya yi umarni ga Annabi Musa ya ciro wakilai 12 daga kowace kabila. Ka samu wakilai mutane 12, ya kunu kafilan ala qaumihi bil wafa'i minhum ala ma umiru bihi. Waɗannan wakilai mutane 12 suna wakiltan gidajen Banu Isra'il 12. Wakili shi ake kira annaqib, wannan shi zai zama alkafil. Don haka za a samu dattijo mai hankali daga kowane gida, a zaɓa mutum guda, shi yake wakiltansu. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walaqad akhadha Allahu misaqa bani Isra'il. Lallai haƙiƙa Allah ya riƙe alkawari na Banu Isra'il. Idan aka ce almisaq da larabci, ma'anansa almu'ahada, yarjejeniya. Allah Maɗaukaki ya yi alkawari da Banu Isra'il. Wa ba'asna minhum musnai ashara naqiba. Muka aika mutane 12 daga cikinsu. Ba'asna, muka aika. Idan aka ce annaqib, ana nufin al'arif wa huwa al'aminu aw al-wakil. Akan zaɓi mutum guda daga cikin gari, ko a zaɓi mutum guda daga yankin ƙasa, ko a zaɓi mutum guda daga ƙabila guda. Wannan mutumi da aka zaɓa zai wakilci mutanen garin ko mutanen ƙasan, ko zai wakilci wannan ƙabila. To wannan shi ake kira annaqib. Yana da asali da annabawan Allah. Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a nan. A maimakon a ce za a yi wani abu wanda ya shafi jama'a, duk mutanen su zo, sai a samu wakilai, saboda waɗannan wakilai suke da hankali. Waɗannan wakilai su suke da hankali, su za su wakilci mutanensu. Wa qala Allah, sai Allah maɗaukaki ya ce ma waɗannan wakilai 12, inni ma'akum, lallai ina tare da ku, wato zan ba ku nasara. Allah ya ce ma waɗannan wakilai zan ba ku nasara, wato yana gaya ma Banu Isra'il. A sharaɗinsa, la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata, idan kun cika naku alkawari shine ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, wa amantum bi rusuli, ku yi imani da manzanni da zan riƙa aikowa, wa azzartumuhum, ku ƙarfafa musu. Idan an ce azzartumuhum, ana nufin nasartumuhum min aidil adu, ku taimaka wa manzanni da zan aiko. Wa aqrabtumullaha qardan hasana, ku ranta ma Allah kyakkyawar rance. La ukaffiranna ankum sayyi'atikum, lalle zan kankare muku laifukanku, zan yafe muku laifukanku. Wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma lalle zan shigar da ku gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su. Wannan alkawari ne, idan kun cika naku, Allah maɗaukaki ya ce ni ina tare da ku. Faman kafara ba'da zalika minkum, wanda ya kafirce a bayan haka daga cikin ku, faqad dalla sawa'a sabil, to hakika wanda ya bace wato tsakiyar hanya, ya bace hanya madaidaiciya. Annabi Musa alaihi salam ya zaɓi mutanen nan 12, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya. Su ne ake kira annuqaba'u. Ya tafi da Banu Isra'il zuwa ga wannan gari da Allah maɗaukake masa umarni. Wannan gari har yanzu yana nan a duniya, ana kiransa Jericho, yana yankin Palestine, a babban birni ne daga cikin biranen Palestine. Kuma malaman tarihi suna cewa idan ana maganar garin da ya fi daɗewa a duniya, to babu shakka ana sa wannan gari a ciki. Yana cikin garuruwan da suka fi daɗewa a duniya masu tarihi, saboda malaman tarihi na cewa garin ya kafu da shekara kamar 10,000 kafin ma haihuwar Annabi Isa alaihi salam.
Gari ne mai daɗaɗɗen tarihi ƙwarai, shine ake kira Jericho, amma da Larabci ana kiransa Ariha, yankin Ariha. Wannan gari shine wanda fahimtar malaman sunna ta fi raja'a akan cewa garin da Allah ya ma Banu Isra'il alkawari su je, ba wai ƙasar Filistin gaba ɗayanta ce aka ba mu Banu Isra'ila bala. Allah ya yi alkawari ga Annabi Ibrahim alaihi salam, alkawarin da aka cika shi zamanin Annabi Musa alaihi salam, akan cewa za a kai Banu Isra'ila wani gari. Wani gari? Wannan shine abin da hadisi ya zo riwayar Sufyanu Sauri, hadisin Abdullahi bin Abbas, kuma malaman tafsiri da yawa sun yi magana akai. Shekul Islam rahimahullahu ta'ala a littafin Iqtida'us Siratul Mustaqim Mukhalafati Ashabil Jahim, mujallad na farko, shafi na 42, ya ce yana magana akan dalilin da yasa aka hallaka mutanen farko. Idan da za ka dubi tarihi, me yasa aka hallaka wannan al'umma, waccan al'umma, har dai ka zo kan Annabi Muhammad? Shekul Islam ya ce al-ikhtilafu ala rusul bil ma'siya. Number one, abin da yasa Allah ya hallaka mutanen farko shine saba wa manzanni, manzannin da ya turo. Idan Allah ya aiko manzo, ya yi alkawari da ku, kuka saba wannan alkawari, abin da zai biyo baya shine Allah zai hallaka ku. Allah ya kare mu. Saboda haka in ka ji an ce an hallaka mutanen farko, an hallaka wasu mutane a baya, to kar ma ka tambayi laifi. Laifin guda ne, in ji Shekul Islam. Babban laifinsu shine sun sabawa abin da manzannin Allah suka gaya musu. Shine abin da Shekul Islam ya ce, shi yasa Allah ya dinga ba mu labari a cikin Alkur'ani. Labarin da yake ba mu ba don mu ji daɗin labarin ba, la, don mu gane abin da ya sa ya hallaka waɗancan na farko. Mu ma fa in mun yi, babu shakka halaka tana zuwa gare mu. Allah ya kare mu. Shi yasa yake cewa kama akhbarana Allahu an bani Isra'il min mukhalafatihim amra Musa fil jihadi. Lokacin da Allah ya umarni ga Annabi Musa, ka gaya musu za a yi jihadi. Jihadi ɗin nan shine za a tafi wannan ƙasa ta Kan'aniyun, za a yaƙe su, za a yaƙi waɗannan mutane. Sai suka saba ma Annabi Musa. Saba ma Annabi Musa shi ya kawo me? Rashin samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala gare su. Shine Allah yake faɗa mana a gaba, fa bima naqdihim mithaqahum.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Fabima naqdihim mithaqahum la'annahum, saboda yawan warware alkawarinsu yasa muka yi ta la'antar su. Domin idan aka ce la'annahum, ba la'anta guda ba ne, mun yi ta la'antar su. Waja'alna qulubahum qasiya, muka sa zukatansu suka zamanto ƙeƙasassu, zukata sun bushe, saboda haka imani bai shiga. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canza maganganun Allah daga mazauninsu, saboda zuciya ta bushe. Tunda zuciya ta bushe, za a iya canza maganar Allah, za a iya yin ƙarya a jingina ta ga Allah. Wanda zuciyarsa ta bushe, ba maganar imani a cikinta. Ba abin mamaki don an ce maka yayi wa Allah ƙarya. Shi sa Allah subhanahu wataala ya fara cewa waja'alna qulubahum qasiya, kafin aka ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Dan in ba mutum zuciyarsa ta bushe ba ne, wallahi ba zai yi ƙarya ya jingina ta ga Allah ba. Kana iya ƙarya ga kowa amma banda mahaliccinka. To amma Yahudawa, Banu Isra'il, tunda zukatansu sun ƙeƙashe, ashaddul qasawa, don haka yasa ba abun mamaki ba ne ka samu Banu Isra'ila sun yi ƙarya sun jingina ta ga Allah subhanahu wata'ala. Wa nasu hazzan mimma zukiru bihi, suka manta wani yanki na abin da aka tunatar da su da yinsa. Sun manta wani yanki na abubuwan da aka shar'anta musu. Addinin ma gaba ɗaya sun manta wani gefe, sun manta shi. Shine Abdullah bin Mas'ud, malaman tafsiri suke cewa Abdullah bin Mas'ud yana cewa mutum idan yana sabon Allah, zunubi yakan sa mutum ya kasa riƙe hadda. Zunubi yana hana riƙon hadda. Ga mai son ya haddace Alkur'ani misali, idan yana yin zunubi, to wannan zunubi yana iya hana shi haddan Alkur'ani, yana iya hana ka wato riƙe wani abu na ilimi. Sai ya kawo wannan aya ya karanta ta a matsayin hujja. Wa nasu hazzan mimma zukiru bihi, saboda me? Saboda sabon Allah. Idan mutum yana sabon Allah, to yakan mance dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka gushe ba kana tsinkayar wani ha'inci wajen Banu Isra'il, ba za ka gushe ba, tunda Allah ya faɗi haka har zuwa tashin kiyama. In dai kai mu'amala da Bayahudi, wallahi sai ka rena halinsa. Bayan da za a yi ku gama mu'amala ku lafiya sai ya ha'ince ka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. La tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Allah ya ce sai dai kaɗan daga cikin su. Fa'afu anhum, don haka ka yafe musu. Wasfah, ka kauda kai gare su. Inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu kyautatawa. Wa min alladhina qalu
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Wa min alladhina qalu inna nasara, waɗanda su ma suke cewa mu ne nasara, masu cewa mu ne kiristoci, akhazna misaqahum, su ma mun karɓi alƙawarin su. Kaga ana baka labarin abubuwan da ya auku a baya saboda ka gane alkawari da Allah babban abu ne. Don haka an baka labarin Banu Isra'ila waɗanda ke cewa su Yahudawa ne, sun saba alkawari. An baka labarin Nasara, akhazna misaqahum, mun riƙe alkawarin su, fanasu hazzan mimma zukiru bihi, amma sai suka manta wani yanki na abin da aka tunatar da su da yinsa. Fa agraina bainahum al'adawata wal baghdha, saboda haka sai muka zaburar da kiyayya da mugunta a tsakanin junansu, su ya su. Idan aka ce agraina, ma'ana hayyajna, mun zaburar da kiyayya da mugunta a tsakanin su ya su. Don haka yasa ake cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kirista duk inda yake bai taba samun haɗin kai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, nasara. Don haka yasa za ka ga nasara kamar suna cin nasara, amma sai ka ga wani mutum guda ya ware shi kadai, ya keɓe daga shi sai matansa, sun buɗe wajen ibada su ya su, bai yadda da wancan ba. Rabuwar kai da ke tsakaninsu ya fi rabuwar kai da ke tsakanin Yahudawa da Musulmai. Allah ya raba tsakaninsu saboda me? Saboda wannan dai laifi guda wanda yake bayani a kansa, saba alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma watsi da dokokinsa. Wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'un, sannan Allah zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa a ranar tashin kiyama. Ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi. An ce masu littafi saboda ba su aiki da shi. Da an ce ma mai littafi, kaga ai yana gwada kai baka riƙe littafin ba. Kamar malami na ce mai littafi, ai an gama da kai. Mai littafi wato iyakan ka riƙe littafi, amma aiki da shi ba ka yi. Wato wannan kalma na ƙasa ce gare su. Ya ahlal kitabu, ya ku masu littafi, saboda bai wuce ka riƙe littafin ka sa a hamma taron Lahadi ka je coci, shikenan mai littafi ko? Amma aiki da abin da ke ciki babu. Littafi mai tsarki ya ce, amma aikinsu bai misaltuwa da abin da suke karantawa. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rusuluna, ya ku masu littafi, manzonmu ya zo muku, yubayyinu lakum kasiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi. Wannan manzo yana muku bayanin da yawa abin da kuke boyewa a littafin ku, shine Annabi Muhammad.
Yana bayyana abin da sun ɓoye. Wa ya'fu an kasir, kuma yana kau da kai game da abubuwa masu yawa. Annabi ya kau da kai ga abubuwa masu yawa waɗanda ma aka caccanza na addinin. Qad ja'akum min Allahi nurun, haƙiƙa wani haske ya zo muku daga Allah. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne daga Allah ga wanda ya karɓa kenan. Wa kitabun mubinun, ga kuma littafi mai bayani. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, duk wanda ya bi yardan Allah, wanda ke neman ya samu yardan Allah, babu shakka Allah zai shirar da shi in yayi riko da Annabi Muhammad. Allah zai shirya da shi subul salam, hanyoyi na aminci. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur, Allah ya fitar da ku daga wato dufai zuwa ga haske, ya fitar da waɗanda ke cikin bata daga dufai zuwa ga haske bi iznihi, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ba ƙarfin annabi ba ne, la, wannan izini ne na Allah, ikon Allah ne, ƙarfin Allah ne. Amma duk wanda ya saurari wa'azin musulunci ya san daban ne da na kafirci. Saboda me? Saboda albarkan da Allah ya sa mada'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa'azinsa yana da haske. Shi yasa Allah ya ce ja'akum minallahi nurun, haske ya zo gurinku daga Allah, haske ya zo muku daga Allah, kuma duk wanda ya karɓi wannan haske zai samu shiryar Allah. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, Allah zai shirye da su zuwa ga tafarki madaidaici. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
wa ma bainahuma.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Lalle waɗanda suka ce Allah shine Almasihu dan Maryam, ta'ala Allahu an qawlihim uluwan kabira. Waɗanda ke cewa Allah shine Almasihu dan Maryama, hakika waɗannan sun kafirce. Allah ya kare mu. Ba karamar magana ba ce. Qul faman yamliku min Allah shay'an, kace to waye iya mallakan wata dama wajen Allah in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu, inda Allah ya yi nufin zai hallaka Annabi Isa da mahaifiyarsa, waye isa ya hana Allah? Babu shi. Wa man fil ardi jami'an, waɗanda ke duniyar gaba ɗaya idan Allah ya nufin ya hallaka su, wa zai iya hana Allah? Walillahi mulku samawati wal ardi, haka mulkin sammai da ƙasa na Allah ne. Wa ma bainahuma, abin da ya shigo tsakanin sama da ƙasa duka mulki ne na Allah. Ba a jingina shi ga zatin Allah, la, mulki ne Allah shi ya halicce shi, yake mallakansa kuma yana bautan shi. Yakhluqu ma yasha'u, Allah yana halittar abin da ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Allah mai iko ne, babu abin da ya gagari Allah. Inda ka yarda ba abin da ya gagari Allah, da baka yi mamaki ba saboda an samu Annabi Isa ba shi da mahaifi. Inda ka yarda wallahu ala kulli shay'in qadir, ba abin da ya gagari Allah, tashi ba za ka yi mamaki ba don an ce ga wani mutum bai da mahaifi, ba za ka yi mamaki ba. Amma idan ka ce Allah akwai abin da ya fi ƙarfinsa, to shine idan aka samu halitta ya ce a to wannan ɗan Allah ne. Subhanallah, Allah ya kare mu. Wa qalat al yahud wan nasara.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يخلق ما يشاء يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما
Yaghfiru.
Qalat al-yahud wan nasara, Yahudawa da nasara suna cewa nahnu abna'ullahi, ashe abin ma ba mutum ɗaya ba ne, duk gaba ɗaya suna cewa mu ƴaƴan Allah ne, wa ahibba'uhu, mu masoyan Allah ne. Abin ya zama yayi. Shine Allah ya ce qul falima yu'azzibukum bi dhunubikum, to don me yasa Allah yake muku azaba? Ya Allah zai ma ɗansa azaba? A samu wani yayi laifi an masa azaba. Bal antum basharun mimman khalaqa, mutane ne ku cikin waɗanda Allah ya halitta. Yaghfiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha, Allah yana gafara ga wanda ya ga dama, Allah yana azaba ga wanda ya ga dama. Walillahi mulku samawati wal ard, mulkin samai da ƙasa na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da ya shigo tsakaninsu, wa ilaihil masir, makoma tana gare shi. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kiran Ahlul kitabi, ya ce ya Ahlul kitabi, ya ku masu littafi, qad ja'akum rasuluna, haqiqa manzon mu ya zo gare ku, yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli, yana muku bayani akan tazara da aka samu na aiko manzanni. An samu tazara na aiko manzanni, sai gashi Allah ya turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An taqulu ma ja'ana min bashirin, don kada ku ce mai bushara bai zo mana ba, wala nazirin, kuma mai gargaɗi bai zo mana ba. Faqad ja'akum bashirun wa nazirun, to hakika mai bushara mai gargaɗi ya zo gare ku, tunda an aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ya katse hanzarin kowa. Wallahi Allah yana da damar ya aiko annabi daga cikin Larabawa, ba ya aiko annabi daga cikin Banu Isra'il ba. Sai aka dawo ga kissa, sai aka dawo ga tarihin Annabi Musa alaihi salam, abin da ya auku na jihadi tsakaninsa da Banu Isra'il. Wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Wa iz qala Musa liqaumihi, lokacin da Annabi Musa ya gaya wa jama'ansa, ya qaumi, ya ku jama'ata, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Iz ja'ala fikum anbiya, a cikin ku fa Allah ya dinga saka annabawa, cikin ku ku Banu Isra'ila aka dinga turo manzannin Allah. Waja'alakum muluka, kuma Allah ya sa ku mawadata, shine mulukan, masu mulki. Allah ya saka Banu Isra'il mawadata, wannan babu shakka haka ne. Banu Isra'il duk inda suke Allah ya ɗaukaka su, ya wadata su. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, Allah ya ba ku abin da bai ba ma wani cikin talikai ba, wanda hatta a duniya a yau wallahi da za ka tara sunayen masu kuɗin duniya sai ka samu da yawa Yahudawa ne. Abin nan da Allah Maɗaukaki ya faɗa, ya ba su ilimi, ya ba su dukiya, ya ba su ɗaukaka, ya ba su manzanci. Allah yake, Annabi Musa yake tunatar da kakannin na yanzu, ba ma na yanzu ba, ba ma na yanzu ba, waɗancan kakannin nasu Annabi Musa yake gaya musu. Saboda haka tunda an yi musu wa'azi sai aka ce musu me? Ya qaumi.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Annabi Musa alaihi salam yana musu nasiha irin wanda ake kafin a shiga yaƙi, muqaddima kenan, a ja hankalin mutane kafin a gwabza yaƙi. Saboda haka duk nasihar da yake musu ɗin nan kafin a faɗa wannan garin ne. Ya qaumi, ya ku jama'a ta, udkhulul ardal muqaddasa, ku shiga wannan ƙasa da aka tsarkake, allati kataba Allahu lakum, wacce Allah ya wajabta muku. Don Allah ya wajabta muku ku je ku yi wannan yaƙi. Allah ya muku umarni ku shiga wannan gari, to lokaci yayi. Wala tartaddu ala adbarikum, kuma kar ku juya a bisa diddigen ku, fatan kalibu khasirin, za ku koma masu hasara.
Domin idan kuka ƙi bin umarnin Allah, babu shakka fushin Allah ne zai zo gare ku. A nan Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi magana muhimmiya, maganar da ban taɓa ganinta a wani littafi ba in ba nashi ba, a littafinsa Igasatul Lahfan. Igasatul Lahfan littafi ne da Ibn al-Qayyim ya rubuta saboda ya ba da misalin yadda shaidan yake wasa da hankalin ɗan adam. Wallahi littafin ya rubuta ne saboda ya nuna maka hanyoyin da shaidan yake wasa da hankalin mutum. Shine sai ya ba da tarihi, ya ce a duk duniya, in ji Ibn al-Qayyim, babu al'umman da shaidan ya yi wasa da hankalinsu kamar Banu Isra'il. Shaidan ya yi wasa da, yana cewa min tala'ubi shaitan bihim. Sai ya kawo wannan misali da labarin Annabi Musa alaihi salam. Kaga Annabi Musa ya musu nasiha, ku shiga wannan gari, amarahum an yadkhulul qarya allati kataba Allahu lahum. Ya yi musu umarni, ku shiga wannan gari wanda Allah ya yi muku umarni da cewar ku yaƙi mutanen garin. Kuma wannan alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya muku alkawari zai taimake ku. Allah ya yi alkawari zai taimake ku, domin tun magana da aka yi wajen zaɓen mutane 12, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zaɓi mutane 12 waɗanda za su tafi ga ainihin waɗannan garin, sai da Allah Maɗaukaki ya faɗa yana cewa wa qala Allahu inni ma'akum. Allah Maɗaukaki ya ce musu mene? Ina tare da ku. Wanda Allah ya masa alkawarin cewa yana tare da shi, yaushe kuma hankalinka zai koma tunanin ƙarfin abokin gaba? Allah ya faɗa musu tun kafin ma a tafi yaƙin. Allah Maɗaukaki domina lahum, Allah Maɗaukaki ya musu alkawari bintisari cewa su za su samu nasara. Yana tabbatar musu cewa su ne masu nasara, zai ba su damar cin nasara akan waɗannan manyan mutane da suke zama a garin Ariha. Amma duk da haka mutanen nan, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi Annabi Musa umarni ya musu bayani za a tafi yaƙi yanzu, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya gaya musu, ya qaumi udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Yanzu lokaci yayi da za mu fada yaƙi cikin wannan gari. Jama'a, kar ku yadda ku saba alkawarin Allah, kada wani ya juya baya, mu fada garin nan da yaƙi. Idan muka juya baya to fa hasara za ta same mu. Me amsar da suka bashi?
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Igasatul Lahfan a mujallad nabi shafin 313 yake cewa fa abaw ta'atahu, sun ki su yi biyayya ga Annabi Musa alaihi salam, wamtisali amrihi wa qabalu hadha al-amra wal bishara. Maimakon ma su yi biyayya ga Annabi Musa, sai suka yi masa martani da cewa ya Musa, kaji kalman farko rashin kunya ne. Kalman farko da za amsar da za su fara, kalmar da za su fara gaya ma Annabi Musa rashin kunya ne. Shine Ibn Qayyim ya ce ta'ammal, dan Allah ka lura, talattufa nabiyillah, yanda annabin Allah yake tausasa musu, yana tausaya musu, yana girmama su. Idan ya tashi magana da su yana cewa ya qaumi, ya ku jama'ata. Wanda duk annabin Allah ya jingina su gare shi, babu shakka daraja ce gare su. Ya ku jama'ata, wato kamar yana nuna musu abin da nake so muku alheri ne gare ku. Amma da suka tashi bashi amsa fa, lokacin suka tashi bashi amsa, ba su ma kira shi da lafazi na girmamawa ba. Shi Annabi Musa alaihi salam, in kai la'akari da irin lafazin da yake musu, akwai husnul khitab, kyawun jawabi gare su, wa tazkirahum bi ni'amillahi alaihim. Annabi Musa ya tunatar da su ni'imomin da Allah ya musu, wa bisharatahum bi wa'dillahi lahum. Annabi Musa ya musu albishir za su samu nasaran Allah, bi anna alqarya maktuba lahum, cewa wannan gari Allah ya rubuta, ba wai za a yi nasara ba, ya ma rubuta. Ku lura da yadda ya ce musu ya qaumi dkhulul ardal muqaddasa allati kataballahu lakum. Kataballahu lakum, Allah ya riga ya rubuta ku za ku mallaki garin. Allah ya riga ya rubuta. Kaga kenan ba abin da zai hana su samun nasara a wannan gari.
Annabi Musa yana tabbatar musu alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala gare su, wa nahyahum an ma'asiyatihi birtidadihim ala adbarihim, yana hana su kar su saba umarninsa, kada su juya baya su ki tafiya wannan yaki. Wa annahum in asaw amrahu wa lam yamtasilu in qalabu khasirin, yana ce musu idan sun ki bin umarni to babu shakka za su yi hasara. Kaga kenan Annabi Musa ya hada dukkan ilimi na yin wa'azi, duk ilimi na yin wa'azi, domin akwai abin da ake kira al'amru wan nahyu, al-bishara wan nazara, at-targhib wa tarhib, dama kashi shida ne. Annabi Musa alaihi salam ya musu umarni, ya musu hani, ya musu albishir, ya musu gargaɗi, ya kwadaitar da su, ya tsoratar da su. Kaga ya kwadaitar da su da ni'imar Allah, amma da suka tashi bashi amsa, falam yuwaqqiru Rasulallah wala kalimahu. Annabi Musa alaihi salam babu wanda ya fi shi daraja in banda Annabi Muhammad sai kuma Annabi Ibrahim alaihi salam. Ba a maganar wanda darajarsa ta ɗara ta Annabi Musa alaihi salam in banda waɗannan annabawa guda biyu a fahimtar malamai mafi rinjaye. Na'am, akwai malaman da suke cewa Annabi Isa darajarsa tana sama da ta Annabi Musa alaihi salam. Ma mafi yawan malamai suna cewa Annabi Muhammad shine farko, sai Annabi Ibrahim alaihi salam, sai kuma Annabi Musa. Annabi Musa kalimullah, kaji yadda suka tashi bashi amsa, ya Musa, qalu ya Musa, ya kai Musa. Kaga ba maganan annabin Allah, kai ko da malam masu bashi, ko da malam aka bashi ai ba laifi, an dan daraja shi. Ya Musa, tsura suna aka kira, na dahu bismihi, ya nabi Allah. A'a, amsar farko da za su bashi, ka tabbatar da cewa banu Isra'ila wato ba ƙaramin ta'adi suka yi ma addinin Allah subhanahu wa ta'ala a tarihi ba. Sannan na biyu, inna fiha qauman jabbarin, labari ya iso gare mu yanzu duk mun sani cikin wannan gari akwai mutane katin katin, yawwa akwai masu ƙarfi a garin. Suna ga Annabi Musa, kaga ba wai suna duba girman Allah da ƙarfin Allah ba, a'a, idan ana maganar Allah ya ce ku yi, girman Allah da ƙarfinsa ya kamata ku duba, ba girman abokin gaba da ƙarfinsa ba. Saboda haka suka ce inna fiha qauman jabbarin, a cikin wannan gari, wannan ƙasa akwai mutane masu ƙarfi. Na su ƙudurata jabbari samawati wal ardi, kaga sun manta ƙarfin Allah mahaliccin samai da ƙasa. Idan ana maganar akwai wani mutum mai ƙarfi, to wanda ya halicce shi ai ya fi shi ƙarfi, tunda ba shi yayi kansa ba. Allazi yazullu jababira li ahli ta'atihi, sai ya zama mutanen sun fi tsoron abokan yaƙin akan Allah subhanahu wa ta'ala. Allazina nawasihim biyadillahi a'zamu min khawfihim min al-jabbar al-a'la subhanahu. Sun fi tsoron waɗannan mutane, manyan mutane da ke wannan gari, akan Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi yake gudanar da al'amarin mutanen. Wa kanu ashadda rahba fi sudurihim minhu, suna da tsananin tsoron mutanen waɗannan gari. Ta ma suka dai fito fili don sun yi ta kwana ɗin ta Annabi Musa yadda zai gane ya Musa, kaga nan babu darajawa da jiha Annabi Musa ya san an saba mara aiko tunda ba a daraja shi ba. Sannan suka ce inna fiha qauman jabbari, cikin ƙasan da kace mu je yaƙi akwai mutane katin katin. Kaga ko ka gane kenan dai ba za mu iya shiga mu yi faɗa da mutane masu ƙarfin tsiya ba. Ƙarshen ta dai suka fito fili ma suka mar magana suka ce inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, mu fa ba za mu shiga garin nan ba sai mutanen wannan gari sun fita. Lan nadkhulaha shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa wato magana su ta ɗauki ƙarfafawa, alamomin ƙarfafawa da dama. Na ɗaya akwai harfu ta'kid, inna, kaga sun tabbatar masa wannan ƙarfafawa ne. Sannan suka haƙƙaƙa bi ma'ana annafi bi adati lan. Idan aka ce lan addallatu ala nafyil mustaqbal, inna lallai mu lan har abada, lan nadkhula al'ana wala fil mustaqbal, ba za mu shiga ƙasan nan ba a yau, nan gaba ma ba za mu shiga ba. Sannan suka ba da sharaɗin shigansu, suka ce hatta ya kharuju min hako, sai mutanen sun fita daga wannan gari. Idan mutanen sun fita daga wannan gari fa inna dakhiluna, to za mu shiga. Amma in suna cikin gari ba za mu shiga ba. Kaga suna nuna cewa maganar mai faɗa da mutanen garin ma bai taso ba. In suna ciki muna waje, in muna waje suna ciki. Wannan shine.
Qala rajulani min alladhina.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Qala rajulani.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima. Mutane biyu, akwai mutane biyu daga cikin waɗannan waɗanda aka yi magana cewa ba saba alkawarin nan ba kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qala rajulani min alladhina yakhafuna. To yakhafuna wa? Shi ne aka ce to yana yiwa yakhafuna Allah. An samu mutum biyu masu tsoron Allah cikin 12 wakilan nan. An samu wakilai biyu cikin 12 waɗanda ke tsoron Allah, wanda shine akasarin fassaran da malamai suke ma wannan kalma. Qala rajulani min allazina yakhafuna Allah. Galibin malaman tafsiri suna fassara da haka. Sannan akwai malaman da suke cewa a abin da Allah yake nufi qala rajulani min allazina yakhafunahum min aljabbarin, min allazina yakhafunahum min aljabbarin. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim, Allah ya musu ni'ima, wato an samu mutanen ƙwarai, an'ama Allahu alaihim bi ta'atihi wal inqiyad ila amrihi. An samu waɗanda ke tsoron Allah suke cewa udkhulu alaihimul baba, ku shiga wannan gari. Idan kun shiga garin, ku dai shiga ƙofar garin kawai. Fa iza dakhaltumuhu, da zaran kun shiga, fa innakum galibuna, za ku ci nasara. To a nan an ce mutane biyu na waɗanda ba saba alkawarin ba ne, akwai waɗanda ke cewa kuma a'a, an samu wasu ne daga cikin jabbarun waɗanda suka musulunta. An samu mutane biyu da suka musulunta daga cikin waɗannan jabbarun waɗanda suka faɗi haka, suka ce eh, mu ai a cikin tsoro muke, da a ce za ku shigo ƙofar gari kawai shikenan, kuna shiga ƙofar garin za ku ci nasara akan mutanen garin. Saboda wannan ya tabbata wato a cikin abin misali, don ana cewa kar ka yi la'akari da ƙarfi ta girman jiki. Har ma ana cewa girman jikin mutum yana nuna matsewar zuciyarsa. Wannan shi yasa kaji ana cewa gajere kusa da yaƙi ko? Idan mutum gajere zaka samu ya fi ƙoƙari da zabura da rashin tsoro. To idan aka ce ga makama muƙa muƙan mutane, sai ga gajeru sun shigo kofan gari, kaga sai su ruga guje, sai ji tsoro. Saboda haka suke cewa abin da ake buƙata gare ku, wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ga Allah ake buƙata ku yi tawakkali in dai kun zama masu imani. Ku shigo ƙofar garin, fahjimu alaihim, ku fada wa mutanen da yaƙi, fa innahum qad muli'u minkum ru'ba, saboda dama mutanen garin an riga an sa tsoro a cikin zukatansu. Fa idza dakhaltumuhu fa innakum galibun, idan kun shiga wannan gari to za ku ci nasara. Summa arshadahum ila ma yuhaqqiqu an-nasara wal galaba, ya musu ishara da cewa ga abin da zai ba ku nasara ba ƙarfin jiki ba ne, ba girman jiki shi ke sa a samu nasara ba. Menene ke ba wa mutum nasara? Shine tawakkali, tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce wa alallahi fatawakkalu, ga Allah za ku dogara, ba ga ƙarfinku ba, ba ga dabararku ba, ga Allah za ku dogara in kuntum mu'minina, inda kun kasance masu imani. To nan kaga an musu wa'azi. Annabi Musa alaihi salam ya samu ma waɗanda suka ƙarfafa masa ta wajen wa'azi ga mutanen nan akan ya kamata a tafi wannan yaƙi. Wace amsa suka bashi? Ya Musa.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Kalu suka ce ya Musa inna lan nadkhulaha abadan, ya kai Musa, ba fa za mu taɓa shiga garin nan ba har abada, ma damu fiha, matuƙar mutanen nan suna cikin wannan gari. Fa subhana man azuma hilmuhu, sarki yana ga Allah subhanahu wa ta'ala ta irin girman haƙurin Allah. Allah mai haƙuri ne ga bayi. Ku yi la'akari da yadda waɗannan Yahudawa suke saba umarnin annabinsa, ya ba su umarni ya tausasa musu, su kuma Su yi mai tsageranci, yuwajihu rasulahu bi misli hadha alkitab, irin maganar banza da ake wa Annabi Musa alaihi salam. Amma duk da haka Allah bai yi uquba nan take gare su ba. La, duk da waɗannan kalmomi da suke faɗa na rashin kunya ga Annabi Musa alaihi salam, duk da haka Allah bai fushi ya saukar da azaba a kansu ba. Suke cewa Annabi Musa, lan nadkhulaha abadan, har abada ba za mu shiga wannan gari ba, ma damu fiha, muddin waɗannan manyan mutane suna cikin garin. Fazhab anta wa rabbuka, saboda haka kai da Allahnka sai ku je, faqatila, ku yaƙi mutanen garin. Da kai da Allahnka ku je ku yaƙi mutanen garin. Inna hahuna qa'iduna, mukan a nan muke zaune. Ka ji famsar da aka bashi a ƙarshe. Fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Kuma saboda rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda tausayin Allah subhanahu wa ta'ala ga bayi, a inda suke ɗin Allah ke kawo musu abinci ba sai sun je nema ba. A haka da wannan kalma da suka faɗa na rashin kunya, wani hukunci Allah Maɗaukaki ya musu? Qala innaha muharramatun alaihim 40 sana. Na'am. Qala rabbi inni la amliku.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Qala rabbi, Annabi Musa alaihi salam yake cewa to Allah, an kawo ƙarshen zance, saboda ai idan aka ce mabiyan Annabi Musa alaihi salam sun iya furta wannan kalma, kaga magana kuma imani babu shi. Wanda zai faɗi irin wannan magana cewa da kai da Allah ku je ku yi yaƙi, wannan kalma ridda ce, wannan kalma ridda ce. Ba a wato izgilanci da addinin Allah. Duk wanda ya yi izgilanci da addinin Allah yana fita musulunci. Saboda haka yasa Annabi Musa ya ce, rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ya Allah, ƙarshen al'amari dai ban mallaki komi ba illa ni kaina sai kuma ɗan uwana Annabi Harun. Duk sauran wani mutum ba ni da garanti ma akwai imani a tare da shi. Ku duba tafiyar da aka yi tun farko zamanin Annabi Musa da Fir'auna, aka yi ta gwagwarmaya har Allah ya hallaka Fir'auna, aka tseratar da Banu Isra'il. Ƙarshen magana kaji lafazi ne na ridda daga bakinsu. Sannan Musa ya ce, don haka fafruq bainana wa bainal qaumil fasikin, Allah ka raba tsakaninmu da mutanen da suke fasikai ne. Shine kawai buƙata na, ya Allah, ka raba tsakanina da waɗannan mutane, zamana da su ya isa. Kuma abin da ya faru kenan. Me Allah maɗaukaki ya ce?
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa innaha muharramatun alaihim, to shiga wannan gari yanzu ko mun haramta musu, duk dabarar su ba za su shiga wannan gari ba sai bayan shekara 40. Sannan shekara 40 ɗin nan ba wai a wuri guda za su zauna ba, yatihuna fil ardi, za su yi ta ɗimuwa a ƙasa, za su kasa gane gabas, yamma, kudu da arewa, za su kasa gane gabas da yamma, kudu da arewa, ba su da matsuguni tsawon shekara 40. Sai waɗannan shekaru 40 sun wuce kafin nan Allah zai ba su dama shiga wannan gari. Kaga Annabi Musa ya roki Allah ya raba tsakaninsa da waɗannan mutane. To abin da ya faru kenan. Abin da ya faru shine Annabi Harun alaihi salam shi ya fara rasuwa, Allah ya amshi ransa. Annabi Harun ana cewa tuwfiya fi bittihi, wannan shine abin da galibin malaman tarihi suke faɗa. In ka duba Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir a mujallar nabi shafin 235 ya ce allazi alaihi aljumhur anna Haruna tuwfiya bittihi. Menene ake nufi da attihi? Ɗimuwa, shekarun ɗimuwan nan su ake kira da attihu, don Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yatihuna fil ardi. To waɗannan shekaru na ɗimuwa su ake kiransu attihu. A waɗannan shekaru 40 ɗin, a cikin waɗannan shekaru ne Annabi Musa alaihi salam Allah ya karɓi ransa. Qabla Musa alaihi salam, kafin Annabi Musa ya rasu tsakaninsu shekara 2. Bayan Annabi Musa alaihi salam, bayan rasuwar Annabi Harun da shekara 2, Annabi Musa shi ma Allah ya amshi ransa. Kuma inda Annabi Musa Allah ya amshi ransa, babu wani daga cikin Banu Isra'ila da ya iya ganin gawansa, saboda wannan addu'ar da ya roki Allah.
Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ya Allah, ka raba tsakaninmu da mutane fasikai. Kaga Annabi Musa da Annabi Haruna, ƙarshen al'amari dai sun koma ga Allah ne su kaɗai. Duk yawan mabiyan nan ba a samu wanda ya amfana da su ba. Na'am, malaman tarihi sukan ware Annabi Yusha'u daga ciki da waɗanda aka samu daga baya, tunda a hannunsu ne Allah, a hannun Annabi Yusha'u Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu banu Isra'ila daman shiga wannan gari. Amma a taƙaice a ce maka tsawon tarihin Annabi Musa alaihi salam ga yanda ya gama tsakaninsa da waɗannan mutane, wannan abin mamaki ne. Idan ya zama Annabi Musa alaihi salam zai yi irin wannan gwagwarmaya da waɗannan mutane, a rabu abin da Bahaushe yake cewa dutse a hannun riga, saboda ba haɗu da tubarkalla ba, babu addu'a, an rabu ana cikin ɓacin rai. Annabi Musa bai yi sha'awar Allah ya sa ya mutu a hannun waɗannan mutane na shi ba. Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Allah ka raba tsakaninmu da mutanen banza, in ji Annabi Musa alaihi salam. La hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu bambanci. Babu shakka akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud yana ba da labarin Al-Miqdad bin Al-Aswad, ya ce Al-Miqdad bin Al-Aswad ya yi wani abun da ba zan manta ba, in ji Abdullah bin Mas'ud. Al-Miqdad bin Al-Aswad ya aikata wani abu wanda ba abin da zan yarda a bani shi inda lada ne wanda ya kai girman wannan abin. Da a ce za a bani damar in yi abin da Al-Miqdad bin Al-Aswad ya yi, ya fi a bani kowane irin lada. Shi ne almajiran suke tambayan shi me yayi, ya ce to ga abin da ya faru. Lokacin da manzon Allah zai tafi yaƙin Badar, lokacin da za a yi yaƙin Badar, istashara annabi wa ashabahu, lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sahabbai fi isti'dadihim liqitali Quraish, saboda tanadi da za a yi saboda wannan yaki. A lokacin da manzon Allah ya nemi shawarar sahabbai, sayyidina Abubakar ya miƙe wa ahsana, yayi jawabi mai kyau. Sayyidina Umar ya miƙe fa qala wa ahsana, yayi jawabi mai kyau. Al-Miqdad bin al-Aswad ya miƙe sai ya ce ya Rasulullah, yaƙi kai nufin za a yi ko yaƙin Badar? In lima araka Allah, ka tafi kawai ga abin da Allah ya nuna maka za ka aikata. Yaƙin farko shine yaƙin Badar, kamar yadda wancan yaƙi ya zama shine na farko ga Annabi Musa alaihi salam. Yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sahabbai. Al-Miqdad bin al-Aswad ya ce ka je ka aikata abin da Allah ya nuna maka. La naqulu kama qala qaumu Musa. Ya kai annabi, ba za mu gaya maka irin maganar da mutanen Annabi Musa suka gaya mishi ba, mu ba za mu gaya maka ba, in ji al-Miqdad. Musa habbanka ba za mu yi maka martani irin wanda mabiyan Annabi Musa suka yi masa ba. Izhab anta wa rabbuka faqatila, walakin abin da za mu ce nuqatil an yaminika wa an shimalika wa bayna yadayka wa khalfika. Al-Miqdad ya ce a'a, mu ba za mu ce je ka kai da Allah ku yaki ba, ya Rasulullah, mu tafi yaƙin nan, daman ka mu ne, hagun ka mu ne, gaban ka mu ne, bayan ka mu ne. Shine Abdullah bin Mas'ud ya ce Al-Miqdad bin Aswad yana rufe baki, fara'aitu nabiyya asharaka wajhahu, sai na ga fuskar manzon Allah ta yi haske, yana murmushi, ya ji daɗin amsan da sahabbansa suka bashi saɓanin amsar da sahabban Annabi Musa alaihi salam suka bashi. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa falamma qabalu nabiyallahi bi hadhihi al-muqabala, lokacin da suka yi martani ga annabin Allah da irin waɗannan kalmomi, izhab anta wa rabbuka faqatila. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce da jin haka sai Annabi Musa ya ce qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ya Allah, yanzu ban mallaki komi ba daga raina sai kuma dan uwana shine Haruna. Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin, ka raba tsakaninmu da mutanen banza. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba tsakaninsa da waɗannan mutane banu Isra'il. Don haka Annabi Musa alaihi salam, idan ana maganar wanda ya rabu da jama'ansa cikin daɗi, ba a kawo Annabi Musa alaihi salam, ba a kawo Annabi Musa. Idan ana maganar annabin Allah wanda ya ji daɗin zama da mutanensa, ba a kawo Annabi Musa, ba ya ciki. Allah ya samu gane. Wannan abin da ake kira zaɓe, zaɓen da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ya zaɓi mutane 12 daga cikin banu Isra'il.
Wannan sunna ce ta annabawan Allah. Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma a farkon da'awarsa ya yi haka. Wato ka zaɓi wasu mutane waɗanda za su wakilci saura. Wannan shi ake shi abin nan shi ake kira al-mu'aqada. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce masa al-mu'ahada ko al-mubaya'a. Akan ce mar al-mubaya'a, amma zamanin Banu Isra'ila fa, a zamanin Banu Isra'ila ana kiransa da suna at-tawasuq. Shi yasa Allah maɗaukaki yakan ce na yi alkawari, walaqad akhazna misaqa, na ɗauki yarjejeniya, na ɗauki alkawari na Banu Isra'il. Amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin da ake kira al-misaq shi ake kira al-mubaya'a, ko a ce at-ta'a, akan ce at-tauliya. Amma a zamanin da ana kiransa al-muwasaqa, shine yarjejeniya tsakanin annabin Allah da mabiyansa, ko yarjejeniya tsakanin Allah da bayinsa. To wannan shine ba haramun ba ne, domin hatta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata kamar yadda Annabi Musa ya yi a zamaninsa. Wanda in ka dubi littafan tarihi kamar tarihin Albidayat wa Nihaya na Ibn Kasir, mujallad na 4 shafin 345, ya yi magana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara wa'azinsa, ana samun mutane suna zuwa suna musulunta, kamar lokacin da mutane suka zo daga Madina suka karɓi addinin musulunci, lokacin da aka samu bai'atul Aqaba al'ula har aka kai ga albai'atul Aqaba asaniya. A wannan lokaci an samu tawagar mutanen Madina kamar mutum 70 waɗanda suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka zo ga manzon Allah suka musulunta a bayan garin Makka, bayan garin Makka akwai wurin har yanzu yana nan, gwamnatin Saudiya ta gina masallaci a daidai gurin da manzon Allah yake tare wato alhazai da suka zo daga Madina, ya musu wa'azi da dama su karɓi addinin musulunci. Idan ka fito wurin jifa, daidai inda za ka ratsa ƙarƙashin dutse akwai masallaci ta dama, wanda babban masallaci da aka gina a nan ne. Nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi albai'atul aqabatul ula da albai'atul aqabatul saniya. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ba da labarin cewa mutane 70 sun zo daga Madina. Lokacin da suka zo daga cikin al-Ansar, manzon Allah ya ce musu akhriju ilayya minkum 12 naqiba. Kaga yadda Annabi Musa ya yi. Annabi Muhammad ya ce musu ku cire mun mutum 12 daga cikin ku. Waɗannan mutane 12 za su zama wakilai, yakununa ala qaumihim, waɗanda su za su wakilci sauran jama'a. Fa akhraju minhu 12 naqiban, suka fitar da mutane 12, mutane tara daga kabilar Al-Khazraj, mutane uku daga kabilar Al-Aus. A wannan lokaci mutane suka koma Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura musu Mus'ab bin Umair, ya riƙa karantar da su Alqur'ani, yana karantar da su dokokin musulunci, yana fahimtar da su addini. Waɗannan kuma mutane 12 suka ci gaba da yaɗa addinin musulunci. Kaga wannan ya gwada cewa zaɓen wakilai na al'umma yana da asali daga annabawan Allah, tun daga shi mun samu asalinsa daga Annabi Musa alaihi salam, shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi. Don haka yasa ake cewa babu laifi don an samu irin wannan a tafiyar al'umma, a ce an zaɓi wani yana wakiltan wasu, wani yana wakiltan wasu. Saboda me? Saboda takaita shawarwari, sannan kuma da zaɓen wanda yake mafi hankali daga cikin mutane. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah Maɗaukaki ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلى.